Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen bidiyon nan kuma a yi liking ɗin bidiyon. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Mun tashi da sahe, kowa ya ji labarin an ce an yi tentative de coup d'état au Burkina Faso. To, an ce Hausawa suka ce Allah wadan naka shi lalace. Wai to wurin abin da muka aji aya ta tambaya. Shin waɗanga bayan Allah menene suke so? Menene suke nema? Mina na annihin su? Paske ni abin da za ni analyse akan shi na cewa wai kadibi ƙasashen gari kuka son ku tungurtar suwa. Irin waɗanga sojoji ne waɗanga da aka kurita su samu su tsallake. Ko kuma waɗanda ba su yarda da waɗannan gwamnatocin ba suka tsallake. Sai su haɗa da wasu 'yan ƙasa waɗanda intérêt su ya tsaya. Da ire-iren su ne aka haɗa sai a yi wata ƙungiya wadda ake so a tungulta ƙasa. Abin da nake so in faɗi, na farko dai ƙasar ga akwai 'ya'yanku ciki, akwai ƙannanku ciki, akwai ma'ahinnan ku ciki, akwai yannanku, akwai ɗiyanku, akwai jikokinku kai, akwai kuma cousins duk na kowa akwai naku cikin ƙasashen ga. Shin akan intérêt kin Turawa, intérêt na Turawa ba naku ba dai, tunda duk ƙasar da ta aje maka ƙane ko uba, ta aje ma ma'aihi, ina tsammanin ta maka intérêt kin ka, komi ta maka. Amma sai ka manta da duka wannan ka komo akan intérêt kin Turawa waɗanga da ba za su taɓa son mu ba, ba su son mu kuma ba za su taɓa son mu ba. Akan intérêt kin sai a komo ana kashin, kuna ɗauka alhakin ɗiyan mutane ana kashin su. Duk wasu sojojin da kuka ɓata ma kanu, ku ɗauko kwambo wasu ɗiyan wasu kuma ku yi masu allura ta drug, ku ba su drug su sha, ku turo su cikin mota. A lokacin da za ta sanya kuma a sake ai musu wasu allurai na drug yadda za su yi su shigo cikin ƙasa a drug suna kan suna juye su zakare su samu su yi cuta a cikin ƙasashen ku, a kashi kannan ku, a kashi yannan ku, a kashi ma'ahin nan ku, ku ji daɗi. Wannan abin da ya kamata ku yi tunani ku gani cewa Turawan ga ba za ku taɓa son mu ba. Waɗanda suka yi zaman sai da kakin nan mu akan kuɗi, su ɗauki kakin nan mu je su saida akan kuɗi, yana za su yi su so mu saboda Allah da Annabi? Komi suka ce suna bamu, ku tabbatar da ƙarya ne. Mu ba kanun mu kuma Allah Ubangiji ya gwada mana cewa waɗannan shugabannin sun gwada mana cewa ishe komi muna iya tsayin da kanmu, muna iya samu ma kanmu komi, muna iya samu farko abinci sai wasu ƙasashe sun ɗauko sun kawo muna. Shinkafar ta ni lalace ita ka ɗauko a kawo muna. Yanzu gashi Allah ya fara gwada mana cewa ishe muna iya ci da kanmu. Gashi muna aiki da shinkafa na ƙasashen mu wadda take ba ta da wani poison, ba ta da wani, babu wani abu gare ta. Sabo shinkafa da mun yarda da ita, mun san yadda aka yi ta, ba ta da wani angaren da muka tsammani ba mu yarda da shi ba. Amma duka wannan abin ba ku kai shi ba, ku dai sai dai ku kai ƙasashen nan ƙasa akan intérêt Turawa da naku. To ya kamata haura hankali ya hito muku, ba girma kawai ne azanci ba. Ana iya ayi girma ayi karatu amma babu azanci. Ana iya ayi girma ayi karatu hankali bai zo ba. Ya kamata hankalinku ya zo, ku duna na cewa ƙasan nan fa abinda ka auna, abinda kamata dinu tudana na abinda ka yi shine fa za a yi maka. Saboda idan ka tsayin ka kawo wata ƙungiya ta ta'addanci, za a faɗa ma ɗan ɗanka wannan. Kai ɗan ɗan tsohon ɗan ta'adda ne, ubannan kuna suka yi zaman neman su yi ma ƙasa kaza. Idan ƙasar ga ta gyaru ta wagga hanya da sojojin suka sama, to wallahi za ku ji kunya. Ba ƴa kaɗan nan kunya za ku ji ba. Saboda wallahi ƴaƴanku da jikokin ku wallahi sai an gaya musu irin ƙungiyoyin da kun kai azawa na nuna ku cuta ma ƙasa. Wa'annan abubuwan za a tsaya da ɗiyanku a gaya musu, ko kuma ɗiyanku su hito neman wani mukami Nijar, ba za a taɓa yarda da su ba. Saboda ɗiyan ƴan ta'adda ne. Ubannan ku sun nuna ta'addanci ko da wani iri su gurfanar da ƙasa, amma ta wannan hanyar ba a yarda ba, Allah Ubangiji ya sa ƙasar ta tashi, ta samu kanta, ya tsaye kanta. Shin saboda Allah ya kana za ku gaya mu ƙasa? To da haka ya kamata waɗannan masu irin wannan aƙida, masu irin wannan aƙida su aji, a zo a haɗa kai da wasu shugabanni na wasu ƙasashe waɗanda Turawa suka zo suka dabaibaye, da su za a haɗa kai a zo duk yadda hanyar za a iya cuta mu ƙasashenmu. Muna nema ga masu wannan aƙida, don Allah don Annabi, su yi tunani, su tunana shin wai ba hau karatu ɗaya ne a hankali ba. Su je su zamna su yi tunani su gani wai abin ga in aka yi shi menene a riba ku? Turawan gana za su riba, ba wuri ba wace gare ku. Ku ɗin wallahi idan kuka zo wurin nan, wallahi idan suka ƙare da ku, ku dai ɗauki example ga Blaise Compaoré, ku ɗauki example ga Idrissa Déby. Wannan ya kamata ya ishe ku wa'azi. Salamu alaikum.